السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a musulmi, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. Da farko ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa muna wannan ibada ta sallar Juma'a. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wanda yau muna ranar Juma'a 5 ko ga watan Safar, wanda shekarar hijiriya tana da shekaru 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan wato September ko, da shekarar miladiya tana da shekaru 2022, wanda har yanzu dai muna cikin karatun littafi na babban malami, wato littafin La Tahzan Wabtasim lil Haya, na babban malami da ake cewa a Sheikh Mahmud Misri Abu Ammar, wanda wanga darasi na yau shine darasi na 17, 18, wanda karatun da ya wuce mun ji bayanai wanda ko kuma darasi wanda yake ɗauke da kisoshi kusan guda huɗu masu al'ajabi, abin al'ajabi ƙwarai da gaske, wanda muna fatan dai wato su amfanar da mu gabaki ɗaya mu. Yau za mu tashi ne kan shahi na 54, wanda wannan shahi yana bayani ne akan abin da ya shahi asbabul hayati sa'ida, hanyoyin da za ka bi ka samu rayuwa mai kyau, hanyoyin da da ka kama su to rayuwarka za ta yi kyau ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillahi, malam ya yi iya ƙoƙari ya kamo na hanya ɗaya ɗaya har kusan 38, wadda kowace ɗaya in ka kama, wallahi rayuwarka za ta yi daɗi insha Allah. Na farko, mun san cewa ita rayuwa, kamar da shi wanga littafi, kamar littafi ne wanda gabaki ɗaya yana nuna mana ne yadda za mu yi rayuwa, rayuwa mai daɗi, wanda an san cewa kuma rayuwa tana da matsaloli ƙwarai da gaske. To yadda kai za ka yi ka yaƙi waɗannan matsalolin, ka gama da su, ka ga bayan su, saboda Laraba suna cewa alhayatu kifa, ita rayuwa 'yan gwagwarmaya ce, sai ka yi gwagwarmaya sannan za ka samu rayuwa mai kyau. Lamba ta farko, malam yake cewa alhuda wal iman wal istiqamatu ala amri Rahman wa mukhalafati hawa wa shaytan wa mujanabati al-kufr wal fusuq wal isyan. In kana so ka samu rayuwa mai kyau, dole sai ka yi ƙoƙarin ya zamanto ka shirye, ka zama shiryayyen mutum, ba ɓatacce ba, ka zama kuma mai imani, wanda kana da imani cikin zuciya. Shi mai imani cikin zuciya shi yake rayuwa mai daɗi. Haka kuma da kuma istiqama, shine ka tsayu. In muka ɗauka istiqama shine tsayuwa akan abin da ya shafi tafiyar da addini. In muka ɗauka hadithi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha, yake cewa suratu Hud ta sa furfura ta hito mini. Saboda ni? Saboda daga cikinta ne Allah yake cewa fastaqim kama umirt, kenan ka tsayu kamar yadda aka umurce ka, ka tsayu, babu wani karkata, karkata cikin addini. An fahimta ko? Haka kuma ka yaƙi da saba ma duk wani abu na son rai. Duk abin da ka san akwai son rai ciki, wallahi ka bar shi. In dai kana biyan son rai a rayuwarka, ba yadda za a yi ka samu ci gaba bai. Allah ya gaya cikin suratu Sad, yake cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa. Kenan sai da ya gaya ma Annabi Dawudu matsayi ne, khalifa ne a cikin ƙasa, da wani ne mai hukunci tsakanin mutane, ya yi hukunci tsakaninsu da adalci. Amma Allah ya ce kada ka bi son ranka. Shi son rai yana kai mutum ga hallaka. Yau ko mutum biyu yau za ka yi shari'a tsakaninsu, wanda kake so shine bai da gaskiya. To sai ka ga akwai son rai, sai ka ga ana ta dan bata shari'a, wai wanga mai dan adalci ne dai ya ce to wani don Allah ka yi hankuri ka a dai bar wannan kes din. Amma in ka gamu da cikakken azzalimi, zai cewa kai ƙarya kake, kai da haƙƙin ka a kore ka. To yawanci duk haka tana faruwa. To sai ya ce kada ka bi son ranka da kuma biyan shedan. Shi son rai kamar biyan shedan ne ma.
Yake cewa kuma ka nisanci kafirci da fasikanci da saƙon Allah. Wayan abubuwa duka ka bar su. Duk abin da anka ce maka na kafirci ne, in dai kana so rayuwarka ta tsayu, don mu nan zaman da muke yi rayuwarmu mu samu tsayayyen rayuwa mai kyau, wallahi babu wanda ke so ya rayuwa cikin matsala, babu shi. Ka taba ganin wanda yau a ce wane da kwanciyar hankali da tashin hankali wa kake zai ce tashin hankali? To ka ga wanga da mutum ya ga shi, dole sai an waiwaye shi a ga kai wani irin mutum ne. To kaga lamba ta biyu, malam yake cewa al-ilmun nafi' fa innahu yashrahu as-sadr wa yu'azzimu al-ajr wa yarfa'u adh-dhikr wa yahuttu al-wizr wa huwa min a'zami adh-dhukr wa barakatuhu al-'amalu bihi fi at-tasdiq wan-nahy wal-amr. Lamba ta biyu shine malam ya ce kana samu ilimi mai amfani wanda yake haskaka zukatanmu, wanda zai haskaka maka zuciyarka, ya haskaka, ya buɗa maka ƙirjinka. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. To kaga shi addinin ma gabaki ɗaya, musuluncin ma duka, kaga abu ne wanda yake faɗaɗa maka, ya buɗa maka ƙirjinka, ya sa maka haske ciki. An gane ko? To da haka shi shiriya da imani, an fahimta ko? Wannan ilimi mai amfani, ilimi mai amfani sa'an nan kuma yana sa ka samu lada mai girma. Saboda ilimi mai amfani shi zai sa kai lokacin da ka faɗa wani abu da bai dace ba, ilimin nan zai tunatar da kai, ya nabba haka wani abu kaza bai kamata ba. Ilimi mai amfani daga cikin shi zaka koyar da mutane, zaka amfanar da su, ka wa mutane wa'azi, ka karantar da su, da wanda yake da wata tambaya ta addini ka ba shi amsa daidai yadda zai fahimta, daidai yadda shari'a ta zo da shi. Wanda shine ake cewa al-ilmun nafi', wanda ya amfane ku kuma zai amfanar da wasu mutane waɗanda ba kai ba. To ya ce kuma ilmun nafi' yana daga cikin abubuwan da ladarsu tana da girma. Ilmun nafi' kuma yana bari yana ɗaga sunanka, yana ɗaga darajarka. Yau da manyan malaman da muke gani, wani malami baka taɓa ganin shi ba duniya, amma kullum sai ka yi ta tunanin shi, saboda ka karanci ƙoƙarin da yi, ka karanci irin abubuwan da yi, sai ka ji Allah ya sa maka son shi cikin zuciyarka, amma baka taɓa ganin shi ba. Kila kafin ma a haihe ka ya jima da mutuwa, amma saboda Allah ya bashi ilimi mai amfani, ya yi aiki da shi, ya amfani, ya amfanar da mutane, dole sai ka ji menene, ka ji kana so ne. To kaga wanga ilmun nafi kaga ya daga sunan shi. Kuma ilmun nafi yana zamo dalilin da za a yaye maka zunubanka, laifukan ka sai Allah ya yaye maka su. Kuma ilmun nafi yana daga cikin shi yana da manya-manyan abubuwa na lada da zai baka, haka kuma da albarka da zaka samu cikin rayuwa. Kuma shine aiki da zaka yi da shi cikin abin da ya shahi duk wanda ka samu na gaskiya, ka gasgata shi ta fannin hani da kuma umarni. Shi duk wanda yake da ilimi mai amfani, mai albarka, za ka samu duka wayan abubuwa sun tattaru gare shi. Wanda shine lamba ta biyu. Lamba ta uku, malam yake cewa in muna so mu samu wato alhayatu sa'ida, dole sai kathratul istighfar wa taubati min adh-dhunub wa idman qar'i babi allam al-ghuyub wa su'alihi al-fath ala al-qulub fa innahu at-tawwab ala man yatub. Yake cewa lamba ta uku shine in har muna so mu samu rayuwa mai daɗi, wadda take da daɗi ƙwarai da gaske, malam yake cewa mu yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah, mu nemi tuba zuwa ga Allah daga zunubai, da kuma wato dawwama akan buga ƙofa, mu ƙwanƙwasa ƙofa wato ta wato mafi sanin abubuwan da suke ɓoye, shine wa? Shine Allah. Sannan kuma mu roƙe shi da ya buɗa muna zukatanmu. Ya ce saboda shi mai yawan tuba ne akan wanda ya nemi tuban, ma'ana wanda ya tuba. Nan ya tuna min da wata ka'ida tana cewa man admana ala qar'il bab yushiku an yuftaha la. Duk wanda ya matsa akan kwankwasa ƙofa, to insha Allah wata rana za a buɗe mishi. Kai dai kada ka je, kai ta bugawa, kai ta bugawa, in an ƙyale kai ta buga, wata rana za a gaji sai a ce kai bari mu buɗe mai dai haka ne ta shigo mu huta. To Shine ya ce mu cika buga kwankwasa ƙofar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu roƙe shi da ya buɗa mana zukatanmu. Shi Allah shine ke buɗe zuciya. Wani yau wallahi sai ya tashi gidan ilimi, gidan addini, kuma ai ta mai wa'azi, ya ji wa'azuzzuka kala kala, amma ba su sa ya shiri ba. Amma wani yau ya tashi cikin ɓatanci, cikin rashin kunya, bai samu wanda zai lura da shi ba. Rana da ya samu rana ɗaya, sai kaga duk yayi nadama abubuwan da ya aikata, ya dawo ya tuba, kuma ya mutu akan hakan, Allah ya gafarta mishi. Da yawa haka nan na zuwa. Na huɗu, malam ya ce in muna son mu samu alhayatu sa'ida, shine dawamu dhikrihi ala kulli hal fil hill wat tirhal wat thabati wal intiqal wal lahji bi ya dhal jalal ma'a muwafaqati al qalbi al lisan 'inda nutqi hadhihi al aqwal. Yake cewa lamba ta huɗu shine in har muna son mu samu rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau, ya wajaba a kanmu da mu luzumci ambaton Allah cikin kowane hali da muke, kowane hali. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Wayan duka sifofin su ne. Da kuma can inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wanda duka sifofin su ne. Ko da wani lokaci, ko da wani lokaci suna roƙon Allah, suna ambaton Allah. Wani in kaga yana ambaton Allah, to ya faɗa matsala ne, matsala ta damai, sai kaga yana ta yi, yana ta yi. Wani kuma a'a, shi in kaga wato ya shiga ambaton Allah, ya shiga addu'o'i daban-daban, to wani abu ya kaso so yake, akwai wani abu da yake hange kwanakin ga yana so ya samu, sai ce bari ka ga mu yi ta addu'a kan mu yi kunya. To ba haka ake bi, shi ana son ko da wani lokaci, ko da wani lokaci kai ta. Misali mu auna ma ko ga ɗan adam mai hali yau, wanda kullum kana ziyarar shi, ko da shi ne ko da wani lokaci kana ziyartar shi, wani baka kamai kukanka, sai wata rana kawai kuna zama sai ka ce kai Alhaji, wallahi ina da matsala kaza, ina so inda hali kai min maganin ta. Shikenan zai iya yi, amma ba tare da ya ji damuwa ba, kamar a ce kai ba ruwanka da shi. Sai dai da Alhaji kana yana sai ce halan matsala gare ka, ko kuma da ya kira ya ce Alhaji ina nan zuwa, zan zo in ganka, sai Alhaji ya ce to kun ga wani ya ce yana zuwa yanzu, da ya saka da ya zo kana gani ya kama wani kuka, yana zuwa da ya sallam, Alhaji wallahi ka ji matsala kaza ki gare ni. To kaga irin wanga ba ɗaya ba ne, su biyun nan suna da bambanci. To kenan Allah subhanahu wataala shi ya yi cancantuwa da haka. Ko da wani lokaci ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da addu'a. To shine ya ce mu luzumci ambaton Allah subhanahu wataala cikin kowane hali, har cikin lokacin da kake zaune baka fita ba, da lokacin tahiyanka, da lokacin da kake tabbace, da kuma lokacin da kake tashi daga waje kaza zuwa waje kaza, da kuma kana yawan raɗa maimaita ya dal jalal. Sannan kuma tare da abin da harshen ka yake faɗin nan, abin da harshen ka yake faɗi ya zamanto yana har cikin zuciyarka, wannan shine dole. Sannan kuma wajen nutq, wajen faɗansu, lokacin da kake faɗi kana roƙon Allah ka bani kaza, Allah ka taimake ni, Allah ya zamanto wannan abu ya kai har cikin zuciyarka haka nan ne. Sa'annan kuma akwai waɗanda yau sai in ka ga abu ya dame shi ce wallahi Allah in dai ni samu in kai mai abu kaza to zan yi kaza. Akwai su da dama. To ya zamanto kai duk abin da za ka faɗi har cikin zuciyarka haka, kar ka zo irin tsarin wancan a Arabi wanda ya ga taguwar shi ta jima ba ta aihu ba, sai ya roƙi Allah ya ce Allah, wagga taguwa tawa in dai ta aihu to zan yi maka azumi ɗa 10 kyauta, Allah nazar na baka kyauta. Ana nan taguwar nan ta samu ciki cikin ɗan ba amma ce ko ina ba, da ta samu ciki shikenan sai yana ganin cikin ya girma, ta zo lokacin makhab kamar gab da za ta aihu wannan cikin satin da yake sa ran za ta aihu, sai ya ce ka Allah ya cika na alƙawari, bari kawai in fara azumi. Ya fara azumi, yana yi yana yi, Tana aihuwa, shi kuma an yi katari ya gama azumi, azumi 10 da yawa Allah alƙawari. Ana nan ɗan ko da ya zo ya ɗan fara shure-shure, ta lashe ɗan, sai ɗan ya mutu. Sai ce kai, ya ce haka ya faru, ya ce to, ya ce ku bari. Ana cewa na ai azumin ka ya yi lada kuma ya ce a bari. Shi ya san niyyar da ya ɗauko. Ana nan Ramadan ya kai, an ka ce an ga wata, ya tashi an ka fara Ramadan da shi. Radda ya kai kwana 20 ya tara mutane, ya ce shi fa gobe ne sallar shi. An ka ce mai lahiya, Ramadan ko kwana 30 ne. Ya ce to ai shi yana biyan bashi, shi akwai wanda ya biya bashi, don haka ya yi 10 don a yi mai kaza ba a yi ba, kenan ya cire ciki kashi saboda Allah. To kaga wannan bai dace ba, to ba irin shi ba, ya zama to duk abin da zaka faɗi cikin zuciyarka ne tsakaninka da Allah. Sai abu na biyar shine al-ihsan ila al-ibad wa naf'i al-hadir wal bad wa tafaqqud al-fuqara wa ahli al-bu's wal ijhad wa qada'i hawaijihim bil imdad wa idkhal al-farh alaihim wal is'ad. Lamba ta biyar shine mu kyautata zuwa ga bayan Allah, ka kyautata musu, kada ka cutar da su. Sannan kuma mu amfanar da mutanen da suke cikin garinmu da waɗanda za su zo. Kar ka tashi yin alkhairi ka ce to ina yan garinmu, kai ta kyauta. Haka wasu suke yi. Ya fito da Dogon Dutse misali, ya zo ya samu kuɗi, ya tashi yadda zakka, ya ce duk ina yan Dogon Dutse ku zaka duk ga kyautar. Alhali wanda suke tare da su akwai wanda ba yan Dogon Dutse ba. Kaga ai bai yi adalci ba, ko ya adalci? Bai yi ba. To ana son alkhairin ka ya game kowa, kamar yadda Allah iya tashi alkhairi, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An fahimta ko? To haka kuma ka binciki waɗanda ba su da shi lokacin da kake da izan binciken waɗanda ba su da. Akwai irin mutane na da, kuma ko yanzu akwai su, wanda masu kuɗi ne sun shagaltu, amma hankalinsu bai gushe ba ga talakawa. Wanda shi yau da ya gaisa da talaka, ya dibi wasu motsin shi, ya san cewa wani na cikin wani lalan hali, to sai kaga ya bi ta bayan katanga ya taimaka mishi. To shine tafakkut, bincike, ka yi bincike, ka binciki, ka gano waɗanda suke cikin damuwa, ka taimaka musu. Haka kuma da waɗanda suke cikin tsanani da talauci da damuwa, haka kuma ka biya musu bukatunsu daidai iya gwargwadon yadda kake iyawa ta hanyar taimakawa. Haka kuma ka yi ƙoƙari ka saka farin ciki cikin zukatansu. Malam ya ce lamba ta shidda ta in har muna son alhayatu sa'ida shine shaja'atul qalb fil azamat wa thabatihi fil mulimmat wa quwwatihi inda al karabat wa adam inzi'ajihi lil waridat wa mujanabati qalaqihi fil musibat. Yace shaja'atul qalb kamar ya zamanto zuciya ta tsayu, wadda tana da jarumta ƙwarai da gaske, tana supporting duk wani abu na tsanani. Kenan shidda wa dhiq, kamar tsanani. Kakka zama wanda yau da ya shiga matsala sai kowa ya jiya, ya yi kowa kuka da ya faɗa matsala. Ba shi ba, ya zama to kai kana cikin matsala, amma wani in ya ganka sai ya aza kai wane yana cikin ni'ima. Allah ya gai cikin suratul Baqara: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Talakawa ne wanda ba su da kowa, ya san Allah ya jarabce su da rashi. To shi wanda bai sani ba in ya gane su sai ya ce kai, su wani gaskiya wanga Allah ya ba su duniya. Kenan ya ce ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Wanda su alama su da za a iya fahimtar su shine ba su roƙon mutane kullum ya zo wani taimakanni da abu kaza wani, a'a, ba ruwa ne da wannan, kuma bai sake kanshi ba da an gani a cewa na cikin matsala. Shine sau da sai in ka roƙa za a iya sanin halin da kake ciki wata rana, ko sai in ka hito da bakinka ka faɗi za a iya sanin halin da kake ciki. To su ba su haka nan. To shine malam yake cewa da kuma dakewa ya tsayu lokacin da yake fuskantar matsaloli. Kowan mu sai ya shiga matsaloli. Annabawa ga baki ɗayansu da manzanni da sahabban da suka zo baya gare su duka sun shiga matsalolin da mu wallahi ba mu shiga irinsu ba, kuma suka yi ta haƙuri. Ka dibi matsayinsu wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma sai Allah ya bari suka yi ta shiga matsaloli. Haka kuma tare da Ƙarhi da ɗan adam zai samu ya dake, ya nuna courage ƙwarai da gaske lokacin da abubuwan baƙin ciki suka mamaye zuciyar shi, baya bari su kai shi ƙasa. Sannan kuma da rashin damuwa da abubuwa na damuwan shi, kamar abubuwa sun da sai ta sau da yawa abubuwan da suke hallaka mu shine abubuwan da suke bata mana rai, sai mu yi ta maimaito su, mu yi ta maimaito su sau da yawa. To yana kawo matsala cikin rayuwa. Haka kuma da nisantar damuwa lokacin da wata musiba ta same ka. Yau mun san tsari na rayuwa, sunnar rayuwa, akwai samu, akwai rashi. To lokacin da kake cikin rashin nan, ka yi haƙuri, saboda an yi lokacin da kai kake cikin samu. Haka kuma da kake cikin rashin nan, kasancewa Allah yana jarabtan ka ne daidai gwargwadon imaninka. Sannan duk yadda kake, komi lalacinka, Allah bai tauye ka haka ɗaya banza banza, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kenan dole mafita tana nan zuwa. Wannan na shidda, na biyar, na shidda kenan. Na biyar, malam ya ce tasfiyatul qalb min al ahqad wa tathiruhu min al fasad kal ghil wa hasad al husad wa tark al intiqam min al ibad.